Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan wata doka da ke barazanar ƙaƙaba ƙarin haraji ga duk wata ƙasa da ta ci gaba da kasuwanci da Iran. Dokar, wadda aka fitar ranar Juma'a, ba ta fayyace adadin harajin ba, sai dai ta ambaci kashi 25 cikin 100 a matsayin misali ga kayayyakin da ake shigo da su Amurka daga ƙasashen da suka ci gaba da hulɗa da Iran ta kasuwanci. Dokar ta bayyana cewa harajin zai shafi kowace ƙasa da ke saya ko shigo da kayayyaki ko ayyuka daga Iran kai tsaye ko a kaikaice. Trump bai yi tsokaci kai tsaye kan dokar ba, sai dai ya sake jaddada matsayinsa na cewa matuƙar yana raye Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Zai yi iya mai yiwuwa wajen ganin ya hana ƙasar ta Iran mallakar makamin ƙare dangin. Wannan na zuwa ne bayan tattaunawar diflomasiya tsakanin manyan jami'an Amurka da Iran a birnin Muscat, babban birnin ƙasar Oman, bayan makonni na musayar barazana tsakanin ɓangarorin biyu. Amurka ta kuma sanar da ƙaƙaba takunkumi kan kamfanoni 15 da ake zargi da kasuwanci da man fetur da sauran kayayyakin Iran, yayin da Iran ɗin ke ci gaba da jaddada cewa shirinta na nukiliya ba na tashin hankali ba ne, illa dai shiri ne na zaman lafiya kawai. Labarinmu na biyu yana cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa Amurka ta sanya wa Ukraine da Rasha wa'adin watan Yuni mai zuwa domin cimma yarjejeniya ta kawo ƙarshen yaƙin da yake a tsakaninsu, wanda suka kwashe shekaru 4 suna gwabzawa. Zelensky ya ce gwamnatin shugaba Donald Trump na son samar da jadawalin lokaci mai ma'ana tare da matsa lamba ga dukkan ɓangarorin bisa wannan tsari. Ya ƙara da cewa Amurka ta shirya karɓar bakuncin sabon zagayen tattaunawa tsakanin Ukraine, Rasha da Amurkan a tsakiya a mako mai zuwa, inda Ukraine ta tabbatar da halarta. Duk da ikirarin Trump a baya na kawo ƙarshen yaƙin cikin awanni 24, rikicin ya ci gaba da ƙamari tare da rashin cimma matsaya kan manyan buƙatu. Rasha na matsa lamba kan Ukraine ta janye daga yankin Donbass, amma ita kuma Ukraine ɗin ta ƙi amincewa da hakan, tana mai cewa kundin tsarin mulkinta ya haramta miƙa wani yanki ko kuma wani ɓangare na ƙasarta. Don haka yankin Donbass ƙarƙashin ikonta yake kuma mallakinta ne, don haka babu dalilin da za ta sallama wa Rasha yankin. Sai dai duk da haka ɓangarorin biyu sun cimma matsaya kan musayar fursunonin yaƙi guda 157, matakin da Amurka ta ce hujja ce cewa diflomasiya na iya samar da sakamako mai kyau. A wannan labarin kuma, manyan shugabanni da jami'an diflomasiya sun yi gargaɗi cewa hare-haren da Isra'ila take kaiwa a Gaza na barazana ga tsarin doka da zaman lafiya na duniya baki ɗaya. Wannan ne ya mamaye taron Al Jazeera karo na 17 da aka gudanar a birnin Doha na ƙasar ita Qatar, inda aka bayyana cewa rikicin na sauya ma'aunin ƙarfi a Gabas ta Tsakiya. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana batun Falasɗinu a matsayin muhimmin al'amari na adalci da ke tsara makomar yankin Gabas ta Tsakiya. Ya ce abin da ke faruwa a Gaza ba yaƙi kaɗai ba ne, illa kisan kiyashi da aka yi wa fararen hula wanda ya girgiza lamarin ɗan adam a duniya. Araghchi ya gargaɗi cewa rashin hukunta irin waɗannan hare-hare na Isra'ila na iya mai da amfani da ƙarfin soja a matsayin ƙa'idar hulɗar ƙasa da ƙasa, kuma ya zama al'adar ƙasashe yin amfani da makami ko ƙarfin soja wajen kashe al'umma. Ya yi kira ga ƙasashen duniya da su ƙaƙaba takunkumi da hana sayarwa Isra'ila makamai tare da ɗaukar matakan shari'a kan karya dokokin ƙasa da ƙasa. A wannan labarin namu na huɗu kuma yana cewa tsohon Firaministan Burtaniya Gordon Brown ya bayyana cewa Peter Mandelson ya ci amanar ƙasarsa ta hanyar zargin tona asirin gwamnati ga Jeffrey Epstein, babban mutumin nan da ake zargi da safarar yara ƙanana mata domin lalata da su.
Brown ya ce bayanan da ake zargin Mandelson ya fitar sun kasance masu matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin ƙasar ta Burtaniya, kuma hakan na iya jefa Burtaniya cikin haɗari. Shi dai Mandelson ya kasance ɗan majalisa ne na ƙasar ta Burtaniya, kuma tsohon wato ambasadan ƙasar Burtaniya a ƙasar Amurka. Mr. Gordon Brown, tsohon firaministan, ya bayyana cewa bayanan sun shafi kasuwanci da manufofin kuɗi wanda zai iya baiwa masu hasashe damar cin gajiyar ƙasar ta Burtaniya. Gordon Brown ya ce shi da sauran jami'an gwamnati sun ji raɗaɗin abin da ya faru, yana mai cewa sun ji an yaudare su sosai. 'Yan sandan birnin London dai sun ce binciken zargin cin amanar ofis na Peter Mandelson na da sarƙaƙiya kuma zai ɗauki lokaci mai tsawo. Gordon Brown ya kuma ce babban cin amana shine abin da aka yi wa mata da ƙananan yara da Epstein ya zalunta, yana mai cewa wannan ba za a taɓa manta da shi ba a tarihin duniya. A labarinmu na biyar kuma yana cewa akalla mutane 24 ne, ciki har da yara takwas, suka rasa rayukansu sakamakon harin jirgin sama maras matuki da dakarun RSF suka kai a tsakiyar ƙasar Sudan. Harin ya auku ne a yankin Rahad da ke jihar arewacin Kordofan, inda ayarin 'yan gudun hijira ke tserewa daga rikicin yaƙin na Sudan. Ƙungiyar Sudan Doctors Network ta ce daga cikin yaran da aka kashe akwai jarirai biyu, lamarin da ya tayar da hankula a duniya. Rahotanni sun ce harin ya biyo bayan wasu hare-hare da aka kai kan ayarin agaji da motocin man fetur a yankin. Gwamnatin jihar arewacin Kordofan ta yi Allah wadai da hare-haren, tana mai kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ƙaƙaba takunkumi kan shugabannin RSF. Rikicin Sudan dai, wanda ke dab da shiga shekara ta uku, ya kashe dubban mutane kuma ya raba kusan mutane miliyan 11 da mahallansu, tare da jefa yankuna da dama cikin yunwa mai tsanani, kuma komai da komai na al'amuran yau da kullum a ƙasar kusan ya tsaya cak, inda har babban birnin ƙasar na Khartoum ya shiga cikin yanayi na ɗaiɗaicewa wanda jama'a sun fice kusan ga baki ɗaya, lamarin da ya janyo hankalin masu fashin baki a duniya da bayyana hakan a ɗaya daga cikin matsaloli da manyan haɗuran yaƙi wanda ake gani yanzu a duniya a wannan lokaci. To masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Sai ku kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba na labaran duniya domin ci gaba da jin sahihan labarai da suka shafi duniyarmu.